Suka ce in nattabi'ul huda ma'aka, in muka bi shari'ar da take tare da kai, nutakhattaf min ardina, to za a zo a wabce mu. Ma'ana in muka yi imani, to sauran Larabawa na garuruwa za su zo duk su yaƙe mu, mu mutanen Makka. Shi sa ba za mu imani da kai ba. Kun ji ta hujja ko? Amma kun ji amsa da Allah ya ba su. Allah ce a wato in sun bi shiriyar mu, sun san shiriyar ce, amma suka cewa idan suka bi, wai suna tsoron kada a zo a yaƙe su, a fitar da su. A ce awalam numakkin lahum haraman amina, shin ba mu muka tabbatar musu garin Maka ya zama harami ne amintacce ba? Ma'ana ba mu ne muka kiyaye jinin su ba? Suna ganin duk garuruwa ana yaƙar su, amma ban da garin Maka. Allah ce ba mu kai musu wannan ba. Ma'ana da suna bauta wani Allah suka samu kariya, kuma su bauta wa Allah ba za su samu kariya ba. Shin wanda ya kare, in dai kun san wannan shirya shi daga wajen Allah, to wane ne ya kare ba a zuwa a yaƙe ku ɗin? To in kun bi shi kuma da ba ku bi shi ba ya kare ku, yanzu kuma kun bi shi kuma ya kare ku. A shine awalam numakkin lahum haraman amina, ba mu muka sanya musu zama harami amintacce ba, wanda amincin ya kai sanda Abraha ta yazo zai rushe, me ya faru gare shi? Iyayenku sun ba ku labari, wasu ma a cikin sun gani. Allah da ya Abraha ta yazo zai yaƙi abin nan. Rumawa da Farisawa su ne sufafawa, sun ci ƙasashe da yawa, irin su Siriya suna ƙarƙashin Rumawa, irin su Iraki suna ƙarƙashin Farisawa. Duk ƙasashen Larabawa ne, amma duk sun cinye su da yaƙi, amma ban da garin Maka. Da aka kuma mulkin mallaka da aka zo, Burtaniya ta yi mulkin mallaka, Italiya, Faransa suka yi su ƙasar Misira, duk ƙasashen Larabawa sun yi mulkin mallaka a garin Maka. Allah ya kiyaye garin sa tun kafin, tun jahiliya Allah ya kare, kuma har yanzu kuma Allah ya kare garin sa. Mulkin mallaka da aka yi na Farisawa da Rumawa ba yau garin Maka ba. Mulkin mallaka da aka yi na Turawa na zamani na ƙarshe ba yau garin Maka ba. Allah ce mun muka ci idan gari amintacce. Mun ba muka yaka ba, tujiba ilaihi samaratu kulli shay, wanda kuma ake kawo musu dukkanin wani 'ya'yan itatuwa, dukkanin wani abun amfani. Allah shi ana kawo su min laduna, daga wajen mu. Ma'ana gari ne wanda yake fako, baya sahara ce, amma duk wani 'ya'yan itace, duk wani abun amfani sai an kawo shi. Saboda gani sai an kawo shi. Allah ya sa gari ne mai arziki, kuma har yanzu suna nan a cikin wannan rufin asiri. Walakin na aktharuhum la ya'lamun, amma mafiya yawan su ma'ana ba san ya kamata ba, ba sani ba. Allah ce wa kam ahlakana min qaryatin, kuma da kuke cewa ba za ku yi imani ba dan kada wasu su yaƙe ku. To kuma Allah ya ce a to in wasu sun yaƙe ku ba, dan in wasu ba sun yaƙe ku ba kuma ku yi imani ba, to shi Allah ba ya halakar da ku. Halakawar Allah ba ta halakawar wani ba. Allah shi wa kam ahlakana min qaryatin, garuruwa nawa ne muka halakar da su? Allah shi batirat ma'ishataha, da suka butulcewa yalwa ta rayuwa da muka ba su. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Irin wannan ayoyin ka karanta su ko sai ka dinga tsoron halin da muke ciki yanzu. Allah ya ce batirat ma'ishataha, Allah ya ce mun ba su yalwa ta arziki, ta zaman lafiya, ta komai, amma sai suka butulce, sai muka ƙwace ni'ima.
Astaghfirullah.
Allah gafarta mana. Allah gafarta mana. Allah gafarta mana. Yace alƙarya da yawa wanda muka halaka, wanda yake saboda sun butulcewa wato rayuwa da muka ba su, ni'ima da abinci da wadata da kwanciyar hankali, shine alma'isha kenan, rayuwa kenan, rayuwa mai kyau. Allah shi sai suka butulce mata. Nan da Allah shi sai muka halakar da su.
Astaghfirullah.
Shaida kan wannan Allah shi fatilka masakinu, ga gidajen su nan duk kuna gani. Kun san garin Adawa, kun san garin Samudawa, Kun san garin Saddu, duk kuna gani. Lam tuskan min ba'di.
Inna lillahi.
Babu wata al'umma da ta zauna a wannan garin bayan mun halakar da su illa qalila, sai zama ɗan kaɗan, shine wanda matafiya suke yi, in sun zo su ɗan yada zango ‘yan awoyi su yi gaba. Amma in ban da wannan, ɗan adam ko a gurin baya iya zama. Wa kunna nahnu alwarith, hakika mun kasance mu ne masu gaji abin da suka mallaka. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura. Wato al'ada ta Ubangijinka ya Rasulullah, sunna ta Allah, Ubangijinka bai zamo mai halakar da wata alƙarya ba hatta ya ba asa fi ummiha rasula. Allah baya halakar da wata alƙarya saboda fanɗarewarsu ko saboda rashin abin da bai kamata ba. Duk abin da suka kai na tsananin zalunci da kaucewa hanya da abin da bai kamata ba, wannan Allah ba zai sa ya halakar da su ba hatta ya ba asa fi ummiha rasula, har sai ya aiko wani manzo fi ummiha, a cikin manyan garuruwansu. Ummiha shine manyan garuruwa, domin dama a cikin manyan birane, ko kace manyan birane, a cikin birane Allah yake aiko manzanni, domin daga birni ne abu ke tambara zuwa ƙauyuka. To har sai mun aiko manzan ma da za mu aiko, ba za mu aiko shi a wani ƙaramin ƙauye ba, dan kada wani shi bai samu labari ba. Fi ummiha, a tsakiyar garin, ko ka ce a bisa wato mata, wato kafitar ta garin, birnin asalin garin, a nan muka aiko manzanni. Ya tulo alaihim ayatina, wanda zai dinga karanta musu ayoyinmu. To ba mu halakar da alƙarya dan zalunci sai mun aiko mata manzo. In aiko da manzon ne bata bi ba, to sai a halakar da ita. Wa ma kunna muhlikil qura, ba mu kasance masu halakar da alƙarya ba illa wa ahluha zalimun, fa sai ahalinta sun ce ma azzalimai masu fadarewa Allah.
Allah ƙara farantawa.
Allah gafarta.
Allah ƙara fahimta.